بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Za mu ci gaba insha Allah azza wa jal da karatu cikin littafin fiqhu aljawarih. Za mu tashi kan azzabh. Ma'anar azzabhu yanka. Qala wala tu'kalu hayawanatul barri aw aljawi illa ba'da dhabhiha. Ba a cin dabbobin nan na tudu ko ma waɗanda suke na sama sai fa bacin an yanka waɗannan dabbobin, sai bacin an yanka su. Cikin hadisi na manzo sallallahu Anas dan Malik yana cewa manzo sallallahu alaihi wasallam dhaha bi kabshaini amlahaini aqranain dhabahahuma biyadihi. Manzo sallallahu alaihi wasallam yayi lahiya da raguna guda biyu ƙosassu masu ƙaho, ya ce ya yanka su da hannayensa, samma wa kabbar, ya yi bismillah ya kuma ce Allahu akbar. Wannan ya nuna cewa ba a cin dabbobin nan sai fa bacin an yanka su. Qala au nahriha, ko kuma an soke su. Akwai dabbobin da yanka su ake yi kamar raguna, kamar kaji da sauransu. Akwai kuma dabbobin da soke su ake yi, shi ake ce masa annahar, at-ta'nu fil lubbati. Su ne kamar raƙumi, akan soke raƙumi. Au aqriha, ko kuma a jefi dabba da kamar mashi ko kuma da wuƙa hakan nan, irin dabbobin nan waɗanda suke a farwa mutane ko suka gudu aka kasa cimma musu hakan. Qala wadh-dhabhu huwa qat'u al-wajjayn. Yace dhabh yanka shine a yanka jijiyoyin nan manyan nan guda biyu da suke wato ainihin gefen wuya, wal hulqum da maƙogaro, wal mirri da magudanar iska hakan nan, bi alatin hadda, da wuƙa wacce take mai kaifi. Wan nahru at-ta'nu fil lubbati. Amma an-nahr shine a soke dabba a wani rami da ke ƙasan wuya hakan nan, ƙarshen ƙirji, saman ƙirji, to wannan shi ake ce masa annahru, shine annahar. Qala lil ibli wa nahwihi, akan wa raƙumi da makamantar raƙumi. Wal aqru at-ta'nu, ya ce abin da ake ce masa aqar kuma shine soke dabba fi ayi juz'in min badanil hayawanil mutawahhish, a koma wani ɓangare ne na jikin dabba, amma akan yi ne ga dabba wacce take mutawahish, wacce ake tsoronta ko wacce ta gudu aka kasa cimma mata hakan nan, aka kasa cimma mata. Cikin hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna li hadhihi al-baha'imi awabid ka awabidi al-wahsh, fama fa'ala minha hadha faf'alu mithla hadha. Mana dabba ce ta bazama a guje, ana so kafin a yanka ta sai aka jefe ta. Da aka jefe ta shine manzo sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da sahabbansa akan irin wannan, yace duk dabbar da ta yi hakan nan to ana iya yin irin wannan makamancin wancananka da ita hakan nan. Qala wala tuzbahu alhayawanatu abathan ay li ghairi manfa'atin. Ba a kuma yanka dabba abathan, ba tare saboda wasa, ba tare da manfa'a ba. Allah madaukakin sarki ya halalta mana a ci a sha alal misali. To mutum yana iya yanka dabba domin cin naman dabba, domin abu mai amfani, amma yanka dabba bisa saboda wasa wannan bai daga cikin abin da aka yadda da shi. Qala wa yushtaratu fi dhabihi an yakuna musliman. Sharadi ne game da mai yanka dabba ya zama musulmi. Sharaɗi ne ya zama musulmi ne zai yanka, balighan ya zama balagagge, aw mumayyizan, ko kuma wadda ya kai shekara kamar a ce 7, 8 zai iya bambancewa, ya san hagunsa ya san damansa hakan nan. Wa an yakuna dhabhu bi alatin hadda, kuma yankan nan ya kasance da ala da wuƙa wacce take mai kaifi.
Tusilu addam, wacce za ta iya gudanar da jini, ma'ana an yanka jini zai kwararar da jini hakan. Cikin hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma an dama, duk abin da ya kwararar da jini, wa dhukira ismullah, aka kuma ambaci sunan Allah madaukakin sarki, fa kul, laysa sin wa dhufur, ka ci banda haƙori, ba a yanka da haƙori, ba a kuma yanka da wato ainihin faratu da farce haka, ko farcen wata dabbar hakan nan a ce za a, ko haƙorin wata dabbar, a ba a yanka da wato ainihin wannan hakan nan, ko a samu wani ƙashi hakan nan a ce yana da kaifi za a yanka da shi, to duba a yanka da wannan. قال ويشترط في المذبوح أن يكون حيا مستقر الحياة. Duk kuma abin da za a yanka a tabbata cewa yana da rai, ba ya riga ya mutu sa'annan a ƙiƙara masa wato wuƙa hakan nan ba. Qala wa tajibu tasmiyatu inda dhabhi, yayin yanka kuma dole ne mutum yayi bismillah hakan nan, kuma a yanka dabba daga gaba, ba a yanka daga ƙeya daga baya ba. Wa itmami dhabhi qabla raf'i alati dhabhi, hakan nan a gama yankan kafin a ɗaga abin da ake yankan da shi. Wal aslu fi dhabhi an yatimma bi yadi dhabihi, asali game da yanka shine mutum ya yanka da hannunsa. Amma idan aka yi amfani da wani mashin wajen yanka dabba, to dole ne a lura da sharruɗa na yanka kamar yadda suka zo a karantarwar manzo sallallahu alaihi wasallam. Mana a yanka ta gaba, ba a yanka ta baya ba, a tabbata cewa jijiyoyin nan biyu an yanka su, a tabbata cewa an yanka makogoro, an yanka ma almirri, magudana na iska hakan nan, a tabbata cewa an ambaci sunan Allah maɗaukakin sarki hakan nan. Wannan shine. To irin wannan yankan to ana iya ci ko da wani injin aka yi wannan yankan. Qala wadh-dhabhu ja'izun fi ayyi waqtin, kuma a koda yaushe, da safe da rana da yamma ne da dare, mutum yana iya yanka dabba da yake nufin ya ci naman ta hakan nan. Wannan zai kai mu ga karatu game da nau'o'in yanka a musulunci ko kuma abubuwan da ake yankawa a musulunci. Qala anwa'u adh-dhaba'ih, yace na farko adh-dhabhu lil-lahmi, akan yanka dabba ba don komai ba, babu wani dalili, sai dai domin a ci nama kawai. To wannan babu laifi cikin wannan. Cikin hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa tilka shatu lahmin, wannan akuya ce ta nama kawai aka yanka, kamar yadda zuwa sahihu Muslim. Hakan nan qala wajaza dhabhu alhalal min alhayawanati lil akli fi ayyi waqtin, ya halatta yanka dabba da take halal ne cinta a koda yaushe, ana iya yankawa domin kawai a ci nama, wannan babu laifi cikin wannan. Nau'i na biyu na yanka, qala adh-dhabhu lil aqiqati, akan yanka domin aqiqa, ma'ana sabi alwilada, ranan bakwai bakwai na aihuwa. Wa hiya dhabihatu allati tudbahu anil mauludi taqarruban ila Allah wa shukran lahu. Ita wannan al'aqiqa ita ce dabba da ake yankawa saboda aihuwa da aka yi. Mutum yakan yankan nan ne taqarruban ila Allah, domin neman samun kusanci zuwa ga Allah madaukakin sarki, domin kuma bayyana godiya ga Allah madaukakin sarki. Wannan shine al'aqiqa. Qala wal aqiqatu sunnatun mu'akkada, sunna ce mai ƙarfi yin irin wannan yanka wannan dabbar. Wa qila wajiba, wasu maluman ma suka ce wajibi ne. Wa yujzi'u min ad-da'ni ma atamma 6 ashhurin, daga ma'ana da'an abin da ya kai watanni ma'ana 6 daga rago ko tinkiya ana iya yankawa abin da ya kai wata 6. Wa min al-ma'zi ma atamma sana, bunsuru ko akuya sai abin da ya kai shekara. Wa min al-baqari ma atamma sanatayn, amma saniya sai in ta kai shekara 2. Wa min al-ibli ma atamma 5 sanawat, hakan nan raƙumi ana iya yanka amma sai in ya kai shekararsa 5 hakan nan. Wala tajuzu fil aqiqati al-awra'u al-bayyinu awaruha, bai gamsarwa wajen ragon suna a yanka mai ido ɗaya wadda duk wanda ya gani ya san wannan dabbar ido ɗaya gare shi. Walal arja'ul bayyinu arajuha, Ba a yanka ma gurguwa wacce take bayyananniya ce, walal marida, ba a yanka wacce take mara lafiya, wacce take walal ajfa, wacce take ƙeƙashashiya hakan nan. Kuma akan yanka raguna biyu a game da wato ɗa namiji, kuma a yanka rago guda ɗaya ko tinkiya ɗaya game da mace. Wasu maluman suka ce ana iya yanka ɗaya wa ɗaya, ba lallai sai an bambanta ba. Kuma ana son idan mutum ya yanka na aƙiƙa a ci 1/3 a gida, a kyautar da 1/3, a kuma bayar da sadaka na 1/3. Da wannan muka kawo ƙarshen a karatunmu a yau, tare da fatan za ku biyo mu domin ci gaba da wannan karatun. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.